A cikin shirin na wannan lokacin za ku je a ƙarshe dai wata kotu a birnin Ilorin, jihar Kwara a Najeriya, ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wasu 'yan fashi da suka fasa wani banki a garin Ofa tun cikin shekarar 2018.
A yi musu rataya har numfashinsu ya ƙare, kuma bayan kotu da ya yi hukuncin, an kai ma mutanen da suka ara musu bindigogi kan aikin da suka yi, kuma an kai musu hukuncin.
Muna kuma tafe da shirin Tubalin Tsaro tare da Hassan Maina Kaina, amma farko ga Murtala Faruk da labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Jami'an yanki a Ukraine sun sanar da mutuwar mutane takwas tare da jikkata wasu akalla 49 tsakanin jiya Alhamis da yau Juma'a sakamakon hare-haren da Rasha ta kai a ƙasar ta Ukraine. Rundunar sojin saman Ukraine ta sanar da cewa ta harbo jirage marasa matuƙa ƙirar Iran 24 daga cikin 32 da aka harba. A cikin wani rahoto da ta wallafa a dandalin sada zumunta na Telegram, rundunar sojin saman Ukraine ta ba da rahoton cewa an yi asarar wani jirgi, wato jirgin mara matuki da aka harba a sararin samaniyar Romania, kuma har yanzu ba a ga wani jirgin da yake, wato wani jirgin ba, sakamakon matakan da sojojin tsaron Ukraine suka ɗauka. Sanarwar da rundunar sojin saman ta fitar ta ce Rasha ta harba makami mai linzami samfurin Iskander MKN 23 ƙirar Koriya ta Arewa daga yankin Crimea wanda ta mamaye, da kuma wasu makamai masu linzami ƙirar KH 2022 da jiragen yaƙin Tu-22 M3 daga tekun Bahar Rum da dukkan su dakarun kariyar hari ta sama suka kakkaɓo. 'Yan gudun hijirar kabilar Chin daga Myanmar a Malaysia suna zargin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da cin zarafi da rashin ba da kariyar da ta dace, lamarin da kan iya jefa rayukansu a cikin hatsari. Ɗaruruwan membobin ƙungiyar haɗin gwiwar 'yan gudun hijirar Chin sun gudanar da zanga-zanga a jiya Alhamis a wajen ofishin hukumar da ke Kuala Lumpur, babban birnin Malaysia. Chin, waɗanda akasarinsu mabiya addinin Kirista ne, tsirarru ne na kabila da addini a Myanmar mai yawan mabiya addinin Buddha, waɗanda ke fuskantar danniya da ya haifar da tarzoma a can. A cikin 'yan shekarun nan, gungun 'yan kabilar Chin sun tsere daga ƙasar da yawansu zuwa Malaysia. Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya na watan da ya gabata sun nuna cewa akwai 'yan gudun hijira da masu neman mafaka 'yan kabilar Chin sama da 27 a Malaysia da suka yi rijista da hukumar kula da 'yan gudun hijira. Sai dai James Ball Tang Bik, shugaban ƙungiyar haɗin gwiwar 'yan gudun hijirar Chin, ya shaidawa Muryar Amurka a jiya Alhamis cewa akwai wasu dubun dubatar da ba a yi masu rijista ba. Isra'ila za ta ci gaba da tattaunawa kan shawarwarin tsagaita buɗe wuta ga Lebanon nan da kwanaki masu zuwa, kamar yadda Prime Minister Benjamin Netanyahu ya bayyana a yau Juma'a, yayin da Washington ta yi gargaɗin cewa ƙara ta'azzara yaƙin zai sa da wuya fararen hula daga ɓangarorin biyu su iya komawa gida. A jiya Alhamis, ministan harkokin wajen Isra'ila ya yi watsi da kiran da ƙasashen duniya suka yi na tsagaita buɗe wuta da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran, tare da ci gaba da kai hare-hare ta sama da suka yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane a Lebanon, tare da ƙara fargabar ɓarkewar yaƙi a faɗin yankin. Wani harin da Isra'ila ta kai a yau Juma'a ya yi sanadiyar mutuwar mutane tara na iyali ɗaya, ciki har da ƙananan yara huɗu, a garin Sheba da ke kan iyaka da Lebanon, kamar yadda magajin garin Muhammad Sab ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Ma'aikatar lafiya ta ce hare-haren Isra'ila sun kashe mutane fiye da 600 a Lebanon tun daga ranar Litinin. Hezbollah ta ce ta harba rokoki cikin Isra'ila a ranar Juma'a a Kiryat Ata da ke kusa da birnin Haifa mai tazarar kilomita 30 daga kan iyaka, da kuma birnin Tiberias, inda ta bayyana harin a matsayin wani martani ga hararen da Isra'ila ta kai a ƙauyuka da birane da kuma fararen hula. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A wannan makon a taron Majalisar Ɗinkin Duniya a New York, Amurka ta ce ya kamata ƙasashen Afirka biyu su sami kujerun dindindin a ɗaya daga cikin manyan kwamitin yanke shawara na duniya, wato kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shekaru da dama shugabannin Afirka daban-daban sun sha yin kira kan nahiyar ta sami wakilci a kwamitin na sulhu, wanda tun bayan yaƙin duniya na biyu yake da membobi dindindin guda biyar kacal, wato Amurka da Faransa da Birtaniya da Rasha da kuma China. A wannan makon babban wakilin ɗaya daga cikin waɗannan membobin na dindindin, wato shugaban Amurka Joe Biden, ya goyi bayan wannan buƙata. Duk da haka dai akwai wani babban ƙalubale da mai fashin baki na ƙasar Kenya Cliff Mboya Ya bayyana cewar sabbin membobin na Afirka ba za su sami ƙarfin hawa kujerar naƙi ba. A wani labarin kuma, tsohon shugaban Amurka Donald Trump na shirin ganawa da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky yayin da ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin su biyun kan yadda za a kare ƙasar a yaƙin da take yi da Rasha. Dan takarar shugaban ƙasa na Republican yana fuskantar zarge-zarge daga abokiyar hamayyarsa ta jam'iyyar Democrat, mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris, cewa yana ba Ukraine shawarar ta miƙa wuya. Trump ya ce Zelensky shine ya nemi ganawar, kuma an shirya tattaunawar da misalin ƙarfe 9 da minti 45 na safe agogon gabashin Amurka a ginin Trump Tower da ke birnin New York. Ganawar na zuwa ne ƙasa da kwana guda bayan Harris ta gana da shugaban na Ukraine tare da nuna masa cikakken goyon bayanta.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, shirin zai ɗauko sahu ne daga Ilori ta jihar Kwara a Najeriya, inda wakilin ma jihohin Kogin da Kwara, Ɗan Asabe Muhammad, ya shaida mana yadda mai shari'a Salman ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya kan waɗansu mutane biyar da aka kama da laifin fashi da makami da ya yi sanadiyar sanwaltar rayuka a Offa cikin shekarar 2018. Ga dai Ɗan Asaben da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Idan dai za a iya tuna, wanda ake zargin sun kai wani mummunan hari wani banki da ke garin Ofa na jihar Kwara a ranar 5 ga watan Afrilun shekara ta 2018, inda suka hallaka mutum fiye da 30, ciki har da mace mai juna biyu da kuma jami'an 'yan sanda tara. Wanda ake zargin sun hada da Ayoade Akinbosun da Aziz Salawuddin da Ni Ogundiran da Ibikunle Ogunleye da Adeola Abraham da kuma wani jami'in ɗan sanda Michael Adiku, wanda tuni ya bakunci lahira a yayin da ake tsare da shi a gidan yari. Kotun dai ta fara gudanar da shari'ar waɗanda ake zargin ne tun a ranar 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2018. Da take zartar da hukuncin, mai shari'a Halima Salma ta ce kotun ta samu wanda ake zargin su biyar da aikata laifin haɗa baki da fashi da makami da kisan kai da kuma mallakar makamai ba bisa ka'ida ba, inda ta ƙara da cewa waɗanda ake zargin sun janyo mutuwar mutane da dama, ciki har da jami'an 'yan sanda da fararen hula, a yayin da suka kai wani mummunan hari a wani bankin kasuwanci da ke garin Ofa na jihar Kwara a ranar 5 ga watan Afrilun shekara ta 2018. Na samu zanta ta wayar tarho da wani ɗan jarida Ibrahim Isa, wanda ya kasance a kotun a yayin zartar da hukuncin, kuma ya yi min ƙarin haske.
An zarta musu kenan ai kan su ma a yi musu abun nan rataya. Har numfashinsu ya ƙare. Kuma bayan kotu da ya yi hukuncin, an kai ma mutanen da suka ara musu bindigogi kan aikin da suka yi, kuma an kai musu hukuncin shekara 3. To amma mutane suna akan farin ciki yanzu, a musamman a jihar Kwara, musamman ma wajen da abun ya faru dama a Ofa. Tun shekarar 6 da ya gabata suna jiran wannan hukunci ya kasance a ce shine za a yi.
Yanzu wanda aka yanke hukuncin sun za su ɗaukaka ƙara ne ko kwale suna kure za su sun amince da hukuncin da aka yi musu?
Shi lawyer su ya ce, shi Abdullahi Jima ya ce shi yana kan shirye akan ɗaukar ƙara, saboda mutanensa dama suna niyya su za su ɗaukaka ƙara, suna takarun da akan abun da kotu ya ce hukuncin da ya yi musu, suna da nasu takarun da za su ɗaukaka ƙara.
Yanzu me mutanen gari me suke cewa game da wannan hukunci da kotu ta zartar akan wayannan mutane biyar ɗin?
Suna akan jin daɗi yanzu yadda abun ya faru, saboda dukkan su dama suna jiran irin wannan hukunci ya kasance an yi shi tuntuni, tunda abun ya ɗauki lokaci kan shekara 6 ana kan shari'a.
Jagoran masu gabatar da kara Rotimi Jacobs SAN ya bayyana gamsuwarsa game da hukuncin, sannan ya gode wa alkalin a bisa hukuncin da ta zartar duk da tsawon lokaci da sauraron karan ya ɗauka. Shi kuwa a nasa ɓangaren, lauya mai kare waɗanda ake zargin Matthias Emeribe, wanda ya samu wakilcin Abdullahi Jimba a yayin yanke hukuncin, ya ce hukuncin ya zo musu da bazata. Kana ya ce za su ɗaukaka ƙara zuwa kotu na gaba duk da cewa waɗanda ake zargin sun amsa laifinsu. Kotun dai ta ɗauki tsawon shekaru 6 tana sauraron karar. Ahmed Muhammad Dan Asabe, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Lakwaja a Najeriya.
To an gaida Dan Asabe Muhammad. Masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC kan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa A kan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Masu sauraro, yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi zuwa shirin Tubalin Tsaro tare da Hassan Maina Kaina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro, wanda a yau za mu duba umarnin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa rundunar sojojin ƙasar cewar ta tabbatar ta yi duk mai yiwuwa domin samar da cikakken tsaro a yankin Neja Delta inda ake haƙo ɗanyen man fetur. Toma Dalla. Ganin cewar arzikin Najeriya kusan kwacakwam ya dogara ne akan albarkatun man fetur. To sai dai kuma yankin da ake tono wannan albarkatun man fetur, wato Niger Delta, na cike da kalubalen tsaro iri-iri daga 'yan tsageru masu satar ɗanyen man da kuma masu fashin teku da ma masu hana zaman lafiya a yankin baki ɗaya. Akan haka shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa rundunar tsaron ƙasar da ta ɗau mataki cikin gaugawa, kamar yadda daraktan sashen tattara bayanai Manjo Janar Edward Buba ke mana ƙarin bayani.
That the President and the Commander-in-Chief of the Armed Forces, President Bola Ahmed Tinubu, gave a mandate to the Chief of Defense Staff.
Umarnin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa babban hafsan hafsoshin rundunar ƙasar don tabbatar da an samar da ƙarin tsaro a yankunan da ake haƙo da gurɓataccen mai ta hanyar dakatar da aikace-aikacen tsagerun Niger Delta. Ɗaya daga cikin matakan da ake ɗauka don ganin an cimma manufa shine haɗe hancin baki ɗayan jami'an tsaro da ke aikin tsaro a yankin na Niger Delta a ƙarƙashin rundunar sojoji. Sannan sai tabbatar da yin komai a zahiri ba rufa-rufa da kuma sintiri ba ƙaƙƙautawa.
Surveillance of the oil infrastructure.
Kalaman General Buba na rundunar tsaron Najeriya kenan. Matakan nan dai, a cewar majami'an tsaron, zai taimaka gaya wurin kawo ƙarshen aika aikar satar ɗanyen mai. To amma a gefe guda kuma, wakilinmu a Fatakwal, Lamido Abubakar Sokoto, ya tuntuɓi wani tsohon ɗan tsagera da ya taka rawa a baya wurin hana yankin zaman lafiya da kuma hana haƙo ɗanyen man kamar yadda ya kamata.
Yes, ni ne Muhammad Arab. Ya mu muka samu amnesty.
Kamar ku da kuke tsohon 'yan gwagwarmaya, ya batun satar ɗanyen mai har yanzu ana yi ne a Niger Delta?
Mu din muke, mu din muka aje makamai, mu din muka yi. Ka bincika mana su waye ne manya manyan mutanen mu ne. Kana ji ba? An har ana so a zauna zaman lafiya na ja da kake kana gani ba. Wannan gaskiya mu faɗi fi sabilillah yan uwa, mu daina ƙoƙari ko mu raɗe raɗe. Mutum da bai da kuɗi, bai da abinci, bai da makwanci mai kyau, dan Allah zai zaman lafiya dan uwa? Ba bindiga ban akwai wani abu gaba da bindiga ma zai ɗauka aiki. Ka fahimta ai? Ɗanyen man ake sata ba zai taɓa tsaya ba sai da a yi a rusa ƙara yi. Kai, akwai mutanen da su siya kaya sun aje, in an rusa wannan za su yi replace ɗinsa da dare kafin gari ya waye.
Kowa akwai cikin badakalar satar ɗanyen man nan kila da jami'an tsaro da 'yan siyasa da sauransu, koko ku ne kawai 'yan bindiga ke cin karan ku babu baka?
Ba wanda babu, ba wanda babu. Ni ne nan Muhammad Arab, ni ne nan Muhammad Arab na magana, ba na shakku wani abu, ba wanda babu, ba wanda babu, yadda na gama ba wanda babu.
Kamar dawa dawa misali?
Ka da shi ba yana ƙarƙashin kamfani ne ko? Shi ita kamfanin da ma'aikacin kamfani da ma'aikacin tsaro da manyan gari duka ana haɗuwa a yi shi abun buya a ciki. Yau a Niger Delta in kaga manyan 'yan siyasa ka bincika ƙarƙashin su, kanan suka fara, yawancin su 'yan talakawa ne, nan ne zai dan baka daman da zaka samu inda in sun yi sai su tsarkaka dukiyarsu da siyasa. Wannan abu ne wanda bai taɓa tsayawa ba. Yanzu zan sai nake ga amma yau bai wuce kwana 3 4 akwai wanda jirgin sama ya je har mutum ya kashe, amma yana ganin washe garinta ko kwana 2 an ƙara komawa wajen. Broda, in akwai yunwa fawo kuma mutum ba abun da za a fasa. Dan haka zancen a tsaye da shi ko ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai da in akwai tsarin da za a tsara gwamnati ita mata dan abu yadda aka yi amnesty na makamai, shi ma din ai amnesty, gwamnati ta shiga ciki ta yi tsara abun. Yau babu kalanzir, yau babu fetur, wannan abu baya ɗin nan ne yake dan taimaka mutane. In baka sani barin dama ka je cikin Fatako ga gani, a kashi 9 wallahi kashi 6 duk abun nan marasa gore ne wanda yake dan taimaka mutane ne wanda kasan take refinery tana aiki ne. Duk da gaya junan mu gaskiya mana yan Allah ya haɗa mu da azzalimin shugabanni, azzalimin shugabanni, mutanen da ba sa tunanin mabiyansu, kuma ku zo ku ce a hana wannan, hana wannan. Wallahi wallahi barin gama wani sirri ka kana ji ba mala abu an ce wannan abun za a dakatar da shi kaka gwagwarmayan da makaman da za a ɗora fiye da na wancan lokacin mu Da kai amnesty, wallahi wallahi da gaya ma ka dubi mana yara ƙananan tunanin su abun duniya, wasu gashi na abun yiwa ba zai taɓa yiwa ba. Ba zan kira sunan wani community ba, akwai inda in ka tafi yadda ƙasar ruwan sama haka man nan da babba da ƙarami, tsofa, yaro, kuma suna abu nan ɗinsa kuma suna samun amfani. So maganan gaskiya ne, maganan tsayarwa shi ne ba zai ba tare da ma'aikata ake ci, ma'aikaci mai bindiga mai uniform da shi ake ci. So ɗan siyasa kanan.
To kome dillalan man fetur ɗin ke cewa?
Ni ne national coordinator na IPMAN. IPMAN wani ƙungiya ce mai safarar mai ta masu sayan mai gaba ɗaya suna sayarwa. Kuma ƙungiya ce wadda take ita ce ta san barayin mai, saboda man in an sata ma a motoci ake tafiya da shi ko jiragen ruwa. To da aka naɗa ni a matsayin national coordinator na wannan ƙungiya, na kawo na rage satan mai, especially lokacin da Admiral Suleiman yake commander na JTF. Ni da shi mun yi ƙoƙari mun kawo mun rage wannan abu cikin kashi 100 mun rage 80. To abin mamaki, ka san siyasa, aka zo aka cire Suleiman, suka ci gaba da harkar su. Duk wanda ya kamata a gaya masa kai, shugaban kasa Janar Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, na kira shi a waya 16 ga watan Yuni 1922, na ce masa ana satan mai, ka kira ni kira in gaya ma barayin man nan, sai kashe waya. Ya bayan mun minti 5 yaki. To saboda haka ita wannan satan mai masu yin ta Abuja suke da Lagos, manyan mutane ne. Wannan satan mai an san masu yi yawa, kuma masu yi su ne masu mulki. To saboda kaga baya abin da zamu iya yi, mu mun yi iyakacin ƙoƙarin mu.